Yayi ma tun baka mutum ba buɗe yayewa gyara shi a garantin magana. Mutum na tsaya wurin walakin ya malama Ahlus sunna, ina hankalin ku yake? Wagga hanya da kun ka buɗe, na rantse da Allah, duk Najeriya in an bata kowa ita zai bi. Sai mutum ya kashe uba ne, ya kwashi kuɗi ne, sai ya ce ma ƙanne ne ku yahe min don Allah, roƙon min Allah shi yahe min. Allah, kun buɗe mugunya hanya. Yanzu Turji in ya tomi zai cewa a yahe mai dan hashiwa. Ai Allah ya ce to a yahe, amma duk ayoyin kisashi Allah babu su, bai su ba. Allah bai ce wal juru, bai ce wa tamna fiya alaihim wal ayn, duk yayewa aka babu kotu kenan. Ai wannan babe da kun ka buɗa babe ne mai shirin kashe Najeriya wallahi, kuma mutus dan kuwa kwanci ne da yi kofi ne ya kwashi kuɗin kowa. Kowa ka mutuwa ya mutuwa, sai ya ce to ya mutu a yaye mai da Allah. Allah ya ce a yaye, kuma Allah bai ce ka ai zalunci ba ko? Wannan ba minahici ba, ka ɗauki aya guda ka ba guda. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman wala tu. In kai wa'azin ayaye, yi wa'azin ka a ci amana. In kai wa'azin ayaye, yi wa'azin ka ai zalunci. Mutane wayo Allah, wayo Allah, ba a sauraren su, kuma sun ce Allah shi isa musu, ya Allah su. Manzon Allah ya ce wallahi addu'a azalumi Allah na aza ta bisa girgije. Allah yana cewa zan taimake ka komi taddadi, wallahi sai na aso ma haƙƙinka. Duk kuma waɗannan wa'azuka kama wa'azin yahiya, ayan mutum bai yaye ba, Allah na son mai yaya, shi kuma Allah na son mai zalunci, Allah na son mai cin amana. Wallahi ni ina ba ku shawara da ku wahal da kanku, ku tsaya kuna wanga jidali, to ku yi ma shugabanni wa'azi su bar zalunci, sai a zauna laya. In mutum ya rasu akwai wata magana, bai zalunce ka ba, wacce Allah ya kai mai eh? Amma ba abin da an kai da gangan ba, da gangan wa da gangan, kowa ya koka, kowa ya koka. Ina musulunci ya ce a tara kuɗin kowa a riƙe? Kai baka ban naka ba, ni nau ka riƙe, da ni da ɗiyana cikin bala'i, wasu sun mutu, wasu sun tagayyara, ba ku yi wa'azi ba, sai yanzu kuna magana a yaye a yaye. Wannan ba zalunci ba ne wallahi, ko ku zalunci na ku. Na rance da Allah, ko ku zalunci na kuke. Yanzu misali, bari in baku misali. Ni yanzu yana da misali 10,000, sai ka amshe. Kai da ka amshe min 10,000, kai kana da 100,000, sai ka to kana lalaba ta hana da Allah ya yi min 10,000 kada na ansa, da Allah ya yi min, Allah ya ce a yahi, inna Allah yuhibbu sabirina, isbir isbir wa ma sabruka illa billah. Kakana da Allah sai wani malami ya ji mu an kai a ga ta malam abin da ga gudana yana 100,000, ya anshe min 10,000, yana laba ta don Allah ya yahe mai. Sai kai ko baka yahe mai, don da Allah ya ce a yahe, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce ai baka tsoron Allah. Sai ni ce ba, sai ce ka gane ka tun baka yi makahirin da haki. To shi wancan azzalimi ne na shi, inna Allah la yuhibbu. Sai ya zan ɓangare guda ɗaya ka wa'azi, ɓangare guda ba kai mai wa'azi. Tsakaninka da Allah kai adali ne? Kai baka taimaka ma zalunci ba? Eh, ya malama Ahlus sunna, ina halin ku, ina hankalin ku zina, ina basira ku, ina ilimin ku, ina ganewa ku? Wallahi kwai yadda babe guda guda azalumi na kuma taimaka ma zalunci ne. Yau Turji in ya hito ya ce ya tuba a Najeriya su yahi mai, don Allah wanda ya anshi miliyan 100 gare an ga ce a jami'a aya a lallaɓe shi yahi mai, don Allah wa an ka shigan ma? Ba ku waɗin suna ne, Turji an ka shigan ma, wallahi Turji an ka shigan ma. Ba kawa Turji wa'azi da ya yi hankuri a yi sulhu a zauna laya bai ba, ya mai da zaluncin da ya yi shi ma a mai dan mai shanu ne da an ka amsa, ba shi ne adalci ba. To yanzu wannan shugaba zai jin tsoron ya zalunci 'yan Najeriya wani na babu.
Saboda ya san da ya mutu malamai na ɗarme mai gindi. A yi ta jawo hadisai, wai wani har da cewa wai yana maƙabala. Na ce sai ƙwaƙwalwarka za ta taɓu. Na rantse da Allah ka yi asfiya ne. Ai ko kamawa za ka yi, kama ma waɗanda an ka zalunta, ba waɗanda sun kai zaluncin ba. Sai ka ce ku yi wa'azi a maidan ma ɗan Najeriya haƙƙi ne, kuɗi ne da an ka riƙe banki, an ka ƙi bashi, ai sun ƙaru ko? A maidan mai riba ta. Shi ne adalci. Wanda aka kashe ma uba a biya shi diya ta. Wannan ba shi ne adalci ba? Ta ma yaushe mai 100,000 ya anshi 10,000 ga talaka, kuma wai kana lallaɓa wai talaka shi ya hankuri, wai ya yahe. Kai ba ka lallaɓa mai 100,000 ya ban 10,000 ɗina ya ƙaro min wasu 30 in taya da 40 ko ba a rabawa daidai. To na rantse da Allah buroka ta ku kawo mutane kuma wala ba za mu ƙyale ku ba. Mu abin da muka so ku yi wa'azi a bar zaluntar Najeriya da 'yan Najeriya, ya haƙuna wa'azi a yahe bayan an mutu. Allah ya sani ina son Buhari. Wallahi Allah shi a shaida ina son Buhari. Domin ɗalibai na sun kwan har su haihu wurin ciwa mai kuda. Wallahi Malam Abdul Latifu cikin layi ya kwana, sai da na bashi abinci an haka mai. Baka hini son Buhari ba. Amma na rantse da Allah an yi abin da bai kamata ba gwamnati ta yi. Kuma ana da iko hana ba a hana ba. Ana da iko magana ba a yi magana ba. Mun koka, mun ƙara, ka saurari wa'azinmu na baya, ba a saurare mu ba. Ko wani malami ya riko ya shaida ta daga Sudan, sai ya to yana mu gida mun kai karatu. Ban tai Sudan, na tai Sudan yawon buɗe ido, amma ban tai ni zauna makaranta ba, amma na ga ɗalibai. Amma na rantse da Allah duk malamin da ka buroka muna kallo ne. Wallahi Allah bai yahe mu kowa zalunci. Don da ya ce fa bi zulmi min alladhina, hadisin qudsi, wala tazalamu, kar ku ci amana. Annabi ya ce la turaddunna alhuquqa ila ahliha yawm alqiyama. Na rantse da Allah ko ci amana sai ya mai shi ta ranar alqiyama. Annabi ya ce kar in gamu da ɗayanku ranar alƙiyama ya ɗauko raƙumi ga wuya. Ka ga duk raƙumin da ka sata sai an azo mashi. Duk duniya ba wanda ya ɗan wuta girma. Komi girman ƙato bai kai girman ƙaton ɗan wuta ba. In raƙumi 10 ka sata, wala sai an azo masu. Raƙumi ga wuyanka, wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Raƙumi na boda ho, annabi ya ce ka yi wurina, annabi taimaka ne, ce wallahi ban taimakon ka. Ce ban wuri, duniya na hana ka kiya. Gwamnatin Buhari ba mu mata wa'azi ba, abin da aka yi bai da kyau. Ba mu koka ba? Akwai malamin da bai koka ba? Akwai talakan da bai koka ba? Ku malamai ƴan uban wa'azi, misa ba ku yi wa'azi lokacin ba? Annabi ya ce kar in samu mutum, la alfayanna ahadan, kar in samu mutum ya ɗauko saniya ga wuya, duk adadin shanun da kun ka sata za a zo masu ga wuya. Saniya na boda. Annabi taimaka ni, annabi ya ce wallahi ban taimakon ka. Wanda annabi bai taimaka ba, Allah zai taimake shi mai yawa. Ai duk wanda kaga annabi taimaka ba, da wuya Allah ya taimaka, don wanda annabi taimako, wanda Allah bai so na. Inna Allah la yuhibbu zalimin. Allah bai son azzalumai. Annabi ya ce kar in ga mutum ya ɗauko akuya ga wuya ne tana ƙa ne, ɗan musu duka za ka yi kai. Annabi taimaka ni, annabi ya ce wallahi ban taimakon ka. Duniya na hana ka zalunci, ka ƙi bari, to lahira annabi ya ce bai taimakon azzalumi. Bale nan duniya, wa lahira wa annabi ya ce bai taimakon azzalumi, bale nan duniya. Ni yanzu na yarda 100% Buhari mutumin ƙwarai na misali. To sai an kai ɓanna ƙarƙashin gwamnati kai bai hana ba. Kuma yana da iko hana, laihin wa na yanzu? Kun jawo ɗaya fitina. Shari'a ta hana ambaton matacce in ya rasu. A yi ambato ne da alkhairi, amma kuma ta yadda a yi ambato ne wani wuri. Domin annabi ya ce, "Antum shuhada'a Lahi fil ardi." Babe biyu na, akwai baben da an hana a yi hirar matacce, akwai baben da an yadda a yi hirar matacce. Wallahi in baka haɗa su ba, kai ƙaramin kuturuwa ke wurin ilimi.
Waja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin. Ba hira ba ne. Fir'auna bai mutu ba. Hal ataka hadithu Musa idami idhab inawa. In ba a hira mutum ya mutu, kowa ya bar tafsiri. Kowa ya bar tafsiri in ba a hira mutum ya mutu. Dan Fir'auna ya yi ba a hira tai. Shi Abu Jahal fa ba a hira tai. Shi Abu Lahab fa ba a hira tai. Ƴan uwan Annabi Yusuf da sun ka je wa Yusuf rijiya, abin ƙwarai sun kai ko mugu? Ana hira su ko ba yi? Kai, ba ko ina ba a hira mutum ba. Ni abin da so gare ku, da Allah ya karɓi rayuwar tsohon shugaban ƙasa Buhari, sai mu yi ƙoƙari mu roƙa mai Allah shi yahe mai. Amma kuna batun mutane su yahe, ai wani bala'i ne ake ci kuma. Mutumin da ya rasu ba a magana Allah shi yahe mai, sai dai mutane su yahe mai. An kalla ƙa'ida fa. Mu roƙi Allah shi yahe mai. Ɗan Najeriya mai iya yayewa shi yaye, wanda bai iya yayewa wallahi lahira sai an biya shi. Na rantse da Allah ba malamin da ya isa shi hana wanda bai yahe ba a biya shi lahira. In ko ta kai kana tutun ba'ul, baya ka nan ba kai ba, ka yi tahiya kana tutun ba'ul, na rantse da Allah sai an biya wanda bai yahe ba. Tunda shi ya ce inna sa'ata atiyatun akadu litujza maza. Allah ya ce litujza kul, litujza iqalqalatu sugura, litujza jimin ba sukuni ba ne, litujza kullu nafsin bimaza. Mu ƙaryata Allah mu yadda da kai. Lamun limaza ya zo nan? Lamun dalili ne. To wallahi ƙarya ku ƙarya ce. Ni ina ba iyalin Buhari, ke uwar gida ne da ki yadda da mijinki ya kuskure. Wallahi ki bi hanya ta shari'a ki neman mijinki da ubanku, ku ɗiya ne gafara. Wallahi waɗanga malamai ba su yi mai hishe ku ba, ba su za ku ga hanya ba. Domin dalilin maganar su ya sa wani ya ce bai yahe ba. Ku ku bi hanya ta ruwan sanyi, kuna da basira, kuna da ilimi, ku neman ma ubanku gafara. Akwai hanyoyi da za a bi mutum ko ya rasu. Wallahi, dukiyar da kun kasanta talakawa da ta Najeriya, su wayannan malaman sun bar ilimi ne. Mu abin da a gare mu rubuce, in ka gari abu ga ubanka ka san ba na yana ba, na mutane na, haramun na ka raba gado. Haramun ne ka raba gado, mai dan mai a duk abin da kun ka san ba naku ba, na talakawa, to ku mai dan ma Najeriya abinta. Ku ci gaba da yi mai sadaka da alheri da addu'a. Yana yiwa Allah in ya ga karewarku, tunda buɗa taita. Idza mata ibnu adama inqata'a min amalihi illa min mi. Don Allah ba su cikin buɗa tai. To yana yiwa ku dalilin dukawa ku ga Allah da tawazu'in ku ga Allah, Buhari ya samu ladar da duk zai biya masu biya ta haƙƙi ranar alƙiyama. Kuma wallahi Allah na iya haka. Wannan ita ce hanya ta ilimi, ba ta hauragiya ba. Ku durƙusa, ku durƙusa duk abin da kun san ba na janar ba ne, to ku yi ƙoƙari ku maidan ma talakawa abinsu. Ku durƙusa wurin sadaka da addu'a, ku roƙi Allah ya gafarta ma ubanku. Ina fata kuna fahimta magana da. To wannan Allah yana yiwa ya sa ma Buhari kurakurai ne su kauce, don da yawa mutum ya mutu ɗan wuta, bayan shekara guda da mutuwa ta ya koma ɗan aljanna. Kun san dalili? Au sadaqatul jariya. Ko da ya mutu, in ba ku misali wanda za ku ganewa, lada 1000 gare, zunubi 1000 gare. Ko lada 1000 gare, zunubi 1500 gare. Kaga ya auna ranar alkiyama ina yi? Faman thaqulat wa man khaffat, kaga ka'ida kenan. To sai Allah kaddare ya bar ɗiya mata da maza suna nan suna ta aikin alheri, suna bashi, suna aikin alheri, suna bashi. Ko da shekara ta dawo, aiki ne na alheri ya koma 2000. Zunubi yana ina? 1000. Yanzu ya zan ɗan ina? Ɗan aljanna. Wannan ita hanya ta fiƙo ta ilimi wadda za ku yadda ubanku. Ba Janar Buhari ba, duk bawan Allah da ya rasu ba daidai ba, to akwai hanyar da ƴan uwa ne za su taimaka mai Allah so ya dawo daidai.
To daga cikin raddul mazalim, kuma abin da kun san ba naku na ba ku mayar. Wallahi ban son Buhari ya shiga wuta. Ba Janar Buhari ba, wallahi duk musulmi ba son ya shiga wuta. To amma akwai ƙa'ida ta ilimi wadda za a bi, ba ta wannan haurage waɗannan malaman ba. Har mai cewa wai a yi to ana yi to a yi maƙabala ga haƙƙi, da haƙƙi aka maƙabala. Kamar yanzu na in yi gadon ubana, ka ce wai ba a ban gado in to mai maƙabala, maƙabala ba gida gari ta ba. Da duba, ubana ya rasu, na zo a raba gado, ka ce wai in to mai maƙabala raba gado. To ni dan mahaukaciya nake da maƙabala da kai? Kan mi zan maƙabala to? Kan in yi maƙabala, Allah sai ya yi ma haƙƙin talakawa dole. Da wani aya da wani hadisi zan muƙabala ne? Abin da ba su gane ba, ku iya kanku da muƙabala. Ba wai muƙabala wanda ya kai shi adda gaskiya ba. Akwai ilimi wurin na sirri. Annabi ya ce inna minal bayani la sihir. Wani bai da gaskiya, amma saboda salo ne da kauɗi ne da iyayen tsayatai da karmaɗi ne, sai ya ɗauki ƙarya shi mata yanti. Ma wasu saurari su ga ya kai, wala azzalumi na ƙarya, ƙarya ta ɗir mudin. Wani bai iya bayani, sai ga an kasa kuma shi da gaskiya. Ka dibi sahabin da ya tsara, ya tsara, ya tsara magana wurin manzon Allah. Annabi ya ce ka gani kana cikin yan uwan bokaye, ka san bokaye daɗin baki. To ka gani ba da rabe da jahilci bala'i ne. Wai ai so ai muƙabala, ai muƙabala, kai ina kan zalunci nika muƙabala da wa? Amare ni ka ce an to muƙabala. Ai in an kamar ka ce mu yi muƙabala, in ni bi ka muƙabala, wala ni ma dan mahaukaciya nake. A hankalin 'yan Najeriya ya dawo, mai iya yahi ma Janar Buhari shi yahi mai, wanda bai iya yahi mai ɗaya ne su biya shi in an san abin shi a shari'a, kuma shi a karatu alƙalin kuwa bai tashe ka daga nan. In ba su da abin biya, su lallaɓai, su lallaɓai, a yi taimai dubali, a yi taimai boshiyo, don Allah, don Allah. In ya ƙiya, to su koma ma Allah, su roƙi Allah, Allah yana iya yahi mai shi ranar alƙiyama a biya shi. Don Allah mai kuɗi na ba talaka na ba. Da haka in kuna mutane karatu na gaskiya ku yi, in ba ku yi ta rige naku. Wannan kuma shine ƙarshen tambihin mu na yau. Insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗore gaba, saboda lokaci. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah.